Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan shiri na ƙungiyoyi da addinai, wanda a cikinsa muke tattaunawa game da ƙungiyoyi da addinai waɗanda suke wannan zamanin da kuma wanda watakila yanzu babu su amma har yanzu akwai tasirinsu. A wannan zama insha Allah za mu yi magana akan ƙungiyar Al-Mu'tazila. Al-Mu'tazila ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyin musulunci wacce ta bayyana a farko-farkon ƙarni na biyu, wato ƙarshe-ƙarshen zamanin daular Umayya kenan, sannan kuma ta kuma bunƙasa a zamanin daular Abbasiyya. Kuma ita wannan ƙungiyar kuma kusan tana dogaro ne da zallan hankali wajen fahimtar aƙidun musulunci, sakamakon tasirantuwa da ta yi da wasu falsafofi na wasu al'ummomi waɗanda suka gabata, wanda dogaran nata da zallan hankali wannan shi ya kai ta zuwa ga karkacewa daga aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Wasil ibn Ata shine kusan ya kafa wannan ƙungiya lokacin da batu na hukuncin wanda ya aikata sabo, babban zunubi, ya taso a majalisar Al-Hasan al-Basri, wanda daga baya kuma yau da gobe kuma sai zamanto kuma sun samu aƙidar tasu ta ƙara ci gaba, har ya zamanto suna da wasu ginshiƙai guda biyar wanda za mu yi magana a kansu. Su ne at-tauhid da kuma al-adl da al-manzila bainal manzilataini da kuma al-wa'd wal wa'id da kuma al-amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Zuwa dai wannan su ne kusan abubuwan da suka haɗa su. Wannan su ne ake kira da al-mu'tazila. Al-mu'tazila suna da sunaye da dama, ana kiransu da al-mu'tazila din, wanda su ma sun amince da wannan suna kuma suna alfahari da shi, suna ganin cewa ai amma suna kafa hujja da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake magana da cewa man yatazala sharra saqata fil khairi, wato wanda ya nisanci sharri to kuma ya fada a cikin zai fada a cikin alkhairi. Wanda hadisi ne da'ifi kwata-kwata ma, malamai ma suna raunata shi, suna kuma kafa hujja, suna kuma ganin cewa kuma ai su sun nisanci sharri ne saboda Allah yana faɗin cewa wa atazilukum ma tad'una min dunillah, kissar Annabi Ibrahim alaihi salam da mutanensa, yayin da ya kira su zuwa ga tauhidi suka ki su amsa, to kuma sai ce musu, sai ya gaya musu wannan maganar cewa zan kaurace muku da ku da abin da kuke bautawa. To shi yasa su suna alfahari da wannan suna al-mu'tazila. Haka nan ana kiransu bayan al-mu'tazila, ana kiransu da suna kiran kansu da ahlul adli wat tauhid ko kuma al-adliya, wato ma'abota adalci da tauhidi. Hakan ya biyo bayanin sakamakon suna kiran kansu da ma'abota adalci saboda suna korewa Allah kaddara. Su gani suke idan aka ce akwai kaddara to kamar akwai zalunci, kamar ana tabbatarwa da Allah zalunci ne. To shi yasa sai suke kore aqidar kaddara da cewa ita ce da cewa wannan shine adalci. Haka nan kuma suna kuma kiran kansu da ma'abota tauhidi. Tauhidi a nan abin da suke nufi da shi a nan shine kamar kore siffofin Allah gaba ɗaya. Ma'ana ba sa tabbatarwa da Allah duk wata siffa wacce ta zo a cikin Alkur'ani ko ta zo a cikin sunnar Manzon Allah. Shi yasa suke kiran kansu da ma'abota adalci, wato kore kaddara, da kuma ma'abota tauhidi, wanda a wurinsu shine kore siffofin Allah. Haka nan suna kiran kansu da ahlul haqq, suna kiran kansu da alfirqatun najiya, wato ƙungiyar da za ta tsira. Haka nan suna kiran kansu da almunazzahuna lillahi, ma'ana suna ma'ana masu yi wa masu wanke Allah ko masu tsarkake shi daga kamar irin siffofi na ɗan adam. Wannan duk yana da alaƙa ne da kore siffofin Allah da suke. Haka nan ko malamai ma a cikin rubuce-rubucen malamai za ku ga ana kiransu da aljahmiya, akwai da kuma wani lokacin a kira su da alqadariya, wani lokacin a kira su da athanawiyya, wato masu ganin cewa akwai alloli guda biyu, Allah alkhairi da Allah sharri. Wanda shine asalin aqida ce ta majusawa. Abin da yasa aka kira su da haka saboda suna da aqidar alqadar, suna ganin cewa dan adam yana halittar sharri, Allah kuma shi ke halittar alkhairi. To kun ga sai zaman to kenan kamar sun tabbatar da alloli guda biyu. Shi yasa wasu malaman suke kiransu da athanawiyya ko kuma almajusiyya, wanda duk su ne athanawiyya din. Haka nan ana kiransu da makhanithul khawarij, wato yan daudin alkhawarij, saboda wasu aqidun nasu kusan kamar na khawarij din ne, amma dai ba su shige tare da khawarij din 100% ba, kamar aqidar su game da abin da ya shafi hukuncin wanda ya aikata laifi, wanda ya aikata zunubi. Su a wurin alkhawarij sun ce kafiri ne a duniya, za mu yi mu'amalar kafirai, idan kuma aka je wuta kuma idan aka je lahira kuma yana wuta zai dawwama. Su kuma suka ce a'a, yana a duniya shi ba musulmi ba, ba kafiri ba, amma kuma idan ya je wuta za mai azaba ta kafirai. Haka dai. Sannan ana kiransu da alwa'idiyya da kuma almu'attila. Waɗannan kaɗan ne daga cikin sunayen da ake kiran alkhawarij da su. Wannan shine batu na farko. Sai kuma kafuwar khawarij, afwan, khawarij wai mu'tazila, samuwar mu'tazila. Yaushe al-mu'tazila ta samu?
Kafin mu kai ga bayani akan samuwar al-Mu'tazila, dole sai mun koma baya domin za mu ga cewa kafin bayyanar al-Mu'tazila wasu aƙidu sun bayyana, waɗanda wani aƙidun su ne Mu'tazila suka ɗauke su, suka kuma hau kansu, suka kuma ci gaba daga inda suka tsaya. Kafin bayyanar al-Mu'tazila an samu waɗanda suka fito suka kore ƙaddara. Misali ga masu aƙidar kore ƙaddara kamar Ma'badul Juhani, wani mutumi ne wanda ya bayyana a zamanin ƙarshe-ƙarshen sahabbai. A lokacin ya zo yana kira zuwa ga kore ƙaddara da kuma ganin cewa babu ƙaddara a musulunci, wanda kusan shekara ta 85 ma ya mutu. Hakanan kuma akwai Ghailanu Dimashqi, shi ma ya sake bayyana, ya kuma ci gaba kuma da da'awar da shi Ma'badul Juhani ya hau kai, kuma har ma ya ma munazara ma da Umar ibn Abdulaziz, wanda a lokacin kuma sai ya daina wannan da'awar. Bayan mutuwar Umar ibn Abdulaziz shekara ta 101, to nan kuma sai ya dora akan da'awar tasa. Haka ta kasancewa yana kan da'awar har zamanin Hisham ibn Abdul Malik. A lokacin ya kama shi, gicciye shi, kusan ina ga wajen shekara ta kusan wajen 110 wani abu a lokacin, zuwa 120 da wani abu a lokacin ya kama shi. Don haka kun ga kenan aƙidar kore kaddara ta bayyana tun a kafin bayyanar Mu'tazila. Haka nan kuma bayan nan kuma akwai aƙidar da ta bayyana wacce ita ce aƙidar kore siffofin Allah. Kore siffofin Allah ta bayyana a hannun wani da ake kiran shi da Ja'd ibn Dirham. Ja'd ibn Dirham da shi da Jahm ibn Safwan su ne kusan suka fara kawo aƙidar kore siffofin Allah da kuma aƙidar Jabariya, aƙidar Jabr, cewa dan adam ba shi da wani katabus, duk abin da ya Allah ne yayi, shi ba shi da wani abin nasa. Ita wannan aƙida ta kore siffofin Allah kusan za a iya cewa da kuma aƙidar Jabr kusan kamar ta samo asali ne ma daga Yahudawa, domin idan aka bi salsalar kore siffofin Allah da sunayensa gaba ɗaya, za mu ga cewa Jahm ibn Safwan, wanda shine jagoran ƙungiyar Jahmiya, ya samo ta ne daga Ja'd ibn Dirham. Shi kuma Ja'd ibn Dirham kuma ya samo ta ne daga Aban ibn Sam'an. Aban ibn Sam'an kuma shi kuma ya samo ta ne daga Talut. Shi kuma Talut kuma wani ɗan uwa kamar wannan ne, kamar ɗa ne ga Labid ibn al-Asam, wanda shine yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri. Ma'ana Labid kamar kawunsa ne, shi kuma kamar ɗa yake a wurin Labid ibn al-Asam ɗin. So don haka kaga wannan aƙida ce kusan ta Yahudawa. Shi Ja'd ibn Dirham, kamar yadda yake a tarihi cewa shine an a lokacin gwamnati a lokacin ta kama shi, wannan wake da suna Khalid ibn Abdullahi al-Qasri, shi ya kama shi a lokacin, amma ya ma yanka shi a ranar babbar sallah sakamakon wannan aƙida da ya zo da ita ta kafirci. Jahm ibn Safwan kuma shi ma kuma ya ci gaba da kasancewa akan wannan aƙida ta har daga baya a wani tawaye da yayi a lokacin aka cin musu, daga nan kuma sai aka kama shi aka kashe shi a lokacin. Zamanto yana da mabiya da ake kiransu da Jahmiya, wanda daga baya zamanto wannan ƙungiyar Jahmiya din kusan ya ma zamanto ma kuma kamar ma sun ma narke ma a cikin Mu'tazila, har aka ma wayi gari ma ana kiran Mu'tazila ma da Jahmiya. Idan ka bibiya zaka ga cewa akwai kamanceceniya sosai tsakanin Mu'tazila da Jahmiya. A inda suka samu bambanci a dunkule, ya inda na iya ganowa, kusan kamar wurare guda uku ne. Na farko, a babin abin da ya shafi imani, su Jahmiya murji'a ne na fitar hankali, ma'ana suna zare aiki daga cikin imani. Su ne waɗannan masu tunani na irja'i, ma'ana a wurin su imani, aiki ba shi da alaƙa da imani, imani daban, aiki daban, kuma imani baya ƙaruwa baya raguwa. Yadda imanin mutum ɗaya yake da imanin Jibril da Mika'il da kuma sahabbai Abubakar da Umar ko kuma annabawa, ko da kuwa ya kasance yana shan giya, yana zina, yana sata, yana fashi, yana duk abin da yake. Don haka su a wurin su imani baya raguwa, baya kuma ƙaruwa, kawai wani abu ne ƙwaya ɗaya, sandararre ƙwaya ɗaya. To shi Jaham ɓangaren imani, to kuma shi murji'a ne ma na fitar hankali, domin yana ganin cewa ma shi amma imani ma ba ma sai ka ma aiki ba. Kawai in ka san Allah shi kenan, ka san Allah a zuciyarka shi kenan, ba sai ka furta ba, ballantana kuma har a ce sai ka yi aiki. Ko kuma a ba sai ka ma ƙudirce ba, ballantana kuma a ce sai ka furta sannan kuma ka yi aiki. Shi a wurin san ka san Allah, to kuma kai kawai ka tsiran, ka je lahira ma kana aljanna, kuma imanin kuɗi da annabawa da mala'iku da sauran manyan sahabbai. Sabanin Mu'tazila, waɗanda su kuma suke kuma fitar da mutane daga cikin musulunci, ko ka ce suke fitar da shi daga cikin imani saboda ya aikata wani babban laifi. Da haka suna ganin cewa shi ba mumini ba ne ba kuma kafiri ba ne ba dai, amma dai yana da tsaka tsakiya. In ya je lahira kuma yana kuma cikin tawagar kafirai, tunda lahira ita babu wannan tsaka tsakiya ɗin. So kun ga a nan sun rabu. Sai kuma a wuri na biyu kuma inda suka rabu kuma shine kuma batun jabr, batun kaddara. Yayin da Jahamiya suke da wuce gona da iri sosai wajen tabbatar da kaddara, har suna ganin ma cewa dan adam ma bashi da wani katabus, inda suka kore wani mashi'a ta bawa a ƙoƙarin su na tabbatar da mashi'ar Ubangiji.
Su kuma Mu'tazila kuma su kuma suna kuma kore mashi'ar bawa ne, suna kore mashi'ar Ubangiji ne, suna tabbatar da mashi'ar bawa, cewa shi ɗan adam duk abin da ya toshi ya ga dama ya babu wata kaddara Allah, babu wani sa hannun Allah a ciki. Suna kuma kiran wannan da adalci. A nan ɓangare nan wannan shine batu na biyu inda suka rabu tsakaninsu da Mu'tazila. Haka nan akwai batu na asma al-asma was sifat, wato sunayen Allah da kuma siffofinsa. Mujahamiya suna kore sunayen Allah da siffofinsa gaba ɗaya, yayin da su kuma Mu'tazila kuma suke tabbatar da sunayen Allah, amma kuma suke kuma kore siffofin Allah. Wannan shine kusan waɗannan wurare guda uku su ne kusan kamar bambanci da ke tsakanin Mu'tazila da Jahmiya, amma sauran al'amura kuma galibi duk sun haɗa kai. Shi yasa zaka ga a cikin malamai da yawa ana kiransu da Mu'tazila, saboda daga baya ƙungiyar Jahmiya ta narke ma cikin Mu'tazila. Hasali ma akwai ma wasu ma da za mu ambace su daga baya, su asalin su Jahmiya ne, amma kuma daga baya kuma tafiya ta tafiya kuma sai gashi kuma sun haɗe sun narke a cikin Mu'tazila. So wannan shi naka sai zamanto waɗannan aƙidu su ne kusan kamar shimfiɗa na bayyanar Mu'tazila. Sanda Mu'tazilanci ya bayyana, to akwai waɗannan aƙidu, kuma daga baya kuma aƙidar kore siffofin Allah, aƙidar misali aƙidar kore ƙaddara, da akwai irin wannan. Da haka to kuma sai zamanto to shi kuma Mu'tazila da kuma ta zo kuma sai ta kuma haɗe waɗannan aƙidun, ya zamanto ta ma haɗe su gaba ɗaya, ita ce kusan kamar irin ita ce kamar irin mai wakiltar su a bayan ƙasa. Mu'tazilanci ya kafu ne a hannun wani mutumi da ake kiran shi da Wasil ibn Ata al-Ghazal. Wasil ibn Ata al-Ghazal an haife shi shekara ta 80 bayan hijira, sannan kuma ya mutu, ya kuma mutu shekara ta 131. Wasil ibn Ata, kamar yadda kissa ta take ta zo, shine cewa shi ɗin asalinsa shine tattaunawa, ya tattauna ne da malaminsa game da hukuncin wanda ya aikata sabo, babban sabo. Inda shi aka zo aka tambayi malamin nasa game da hukuncin wanda ya aikata babban sabo, sai ba da amsa irin wacce Ahlus sunna suke bayarwa kan cewa mu musulmi ne, yana nan a musuluncinsa, amma idan ya je lahira kuma yana kuma tatal mashi'a, yana ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji. Idan Ubangiji ya ga dama ya ƙona shi, ya azabtar da shi gwargwadon zanubin da ya ya komai da shi kuma daga nan kuma sai kuma ya cire shi ya mai da shi kuma aljanna. In kuma ya ga dama kuma ya kuma yafe mai, ma'ana dai yana dai tatal mashi'a kuma yana nan a musulminsa. Shi kuma sai ya saba, sai yake cewa a ai bai zai yiwu ba. Na haka shi yana mataki ne tsakanin matakai guda biyu, yana manzila bainal manzilataini. Shi ba musulmi ba, ba kuma kafiri ba, amma a duniya za a mai hukuncin musulmai ne, za a auren mai zai aura, sannan kuma za a yi gado da shi, za a gada shi ma kuma zai ci gado, duk wani hukunci da wanda dai musulmi yake da shi ne. Amma idan aka yi lahira kuma wannan kuma yana wuta. Hakan ta sa kuma daga baya kuma kawai sai ya ma nisanci majalisin wannan Al-Hasan al-Basri din. Daga baya kuma sai Al-Hasan al-Basri kuma sai ke faɗin cewa ya tazalana Wasil, wato Wasil ya ƙaurace mana ne. To dalilin wannan sai zamanto kuma ana kiransu da Al-Mu'tazila. Shi wannan wa yake da suna Wasil ibn Ata ɗin nan ya yi ƙoƙari sosai ya ga cewa ya baza wannan aƙida, inda bai tsaya haka ba, nan kuma sai ya shiga kuma ƙoƙarin tallata wannan aƙida tasa, tunda a lokacin Mu'tazilanci da wannan suka fara. Kuma dama ita haka ɓata take, galibi ɓata idan ta tashi fara to kuma zaka ga cewa yawanci da matsala ɗaya biyu take fara. Yau da gobe a hankali a hankali kuma sai kaga kuma tana ta ƙara bunƙasa, tana ƙara faɗaɗa, tana ƙara samun wasu sabbin abubuwa wanda da babu wannan. Har aka yi munzalin da watakila har aka yi munzalin da bayan wasu shekaru sai kaga koda wanda ya kafa ta ɗin idan ya mutu ya sake dawowa, zai mamaki ma ba zai ma iya magana ma cewa shi ne wannan abin shi ya ma asasa shi ba. Hasali ma zai ma iya ma ƙaryata abin, ko kuma waɗanda kuma suke kuma kan abin ma su ma ya zamanto sun soke shi ma sun ma jefe shi kan cewa shi ɗin bai kai matakin da ake buƙata ba. Ita dama haka bata take. To shi Wasil ibn Ata hakan ta bayan ya wannan, to kuma sai shiga kuma ƙoƙarin yaɗa aƙidunsa, inda ana faɗin cewa ya baza wajen mutane kusan wajen guda biyar zuwa ga garuruwa da dama domin su je su yi kira zuwa ga Mu'tazilanci. Wannan shine dalilin yaɗuwar Mu'tazilancin daga baya. Ya tura Abdullah ibn al-Harith, wani mutumi da ake kiran shi da Abdullah ibn al-Harith, ya tura shi zuwa ga al-Maghrib al-Islami, wanda a wancan lokacin ya haɗa da ƙasashen irin su Morocco a yau, irin su Algeria, irin su Tunisia da Libya, duk wannan ana kiransu da al-Maghrib. Ya aika su can wannan yankin ne su je su yi da'awa zuwa ga Mu'tazilancin. Haka nan ya tura wani mutumin da ake kiran shi da Hafs ibn Salim, ya tura shi zuwa ga Khurasan. Ya kuma tura wani mutumin da ake kiran shi da Al-Qasim zuwa garin Yaman. Ya kuma tura Al-Hasan ibn Zakwan zuwa garin Kufa. Haka nan kuma ya kuma tura Uthman al-Tawil zuwa ga Armenia. Shi yasa zaka ga kusan Mu'tazila yawancin su zaka ga manya-manyan malaman Mu'tazila waɗanda suka bayyana, zaka ga mafi aksari to kuma sai kaga suna koma ne zuwa ga ɗaya daga cikin waɗannan manzannin guda biyar waɗanda shi wannan Wasil ibn Ata ɗin ya tura. Wannan Usman, wannan Al-Hasan ibn Hafs ibn Salim da ya je Khurasan ma shi har ma munazara ma sun mai ma da Jahm ibn Safwan. Sun yi munazara da Jahm ibn Safwan kuma ya kuma kore Jahm ibn Safwan. Ƙarshe Jahm ibn Safwan kuma sai ya bar, sai ya aje jahmiyyar tasa a gefe. Daga baya kuma bayan shi wannan Al-Hasan ibn Salim ɗin, Hafs ibn Salim ɗin nan ya koma garin da yake, to kuma sai ya kuma koma kuma zuwa ga jahmiyancin nasa. Wannan zai nuna maka irin alaƙa da ta tarihi da aka samu tsakanin jahmiya da kuma mu'tazila, wanda daga baya kuma suka narke a juna. Wannan shine shi wannan Al-Hasan, wannan wa yake da suna, shi wannan Wasil ibn Ata ɗin ya shahara sosai da abin da ake kira da fasaha. Mutum ne yana da fasaha kamar yadda ake faɗa, yana da fasaha, yana da wannan, sai dai kuma yana kuma da matsala a bakinsa, matsalar ra'un. Hakan ta sa in dai zai huɗu ba ko zai wannan, to kuma ma sai ya san yadda zai mai ma ya ga cewa ya canza duk wata kalma wacce take da ra'un ce ya canza ta ta koma mara ra'un, tunda yaren Larabci yana da faɗi, zai kowace kalma to kuma sai ka tarar da akwai ire-irenta da dama waɗanda za su iya bada irin ma'anar da ake buƙata. To yana da wannan. Ƙarshe dai ya dai mutu dai a shekara ta 31, kada mu yi nisa cikin tarihinsa na ba nan ba ne ba. Bayan shi kuma akwai Amru ibn Ubaid. Amru ibn Ubaid shine kusan mutum na biyu a cikin harkar mu'tazilanci. Kafin in manta ban faɗa ba, shine shi Wasil ibn Ata kusan ya zamanto akwai wata ƙungiya tasa wacce ake kiranta da Alwasiliya. Ma'ana ita kanta mu'tazilan ma ya zamanto kenan ta ma karkasu gida-gida, ta yadda duk wani babba idan ya zo to kuma sai ka tarar da akwai wasu ara waɗanda zai zo da su, wanda watakila wani zai saba mai. To sai kaga waɗanda suke kan ra'ayikan nasu an kira su da sunan ƙungiyar da sunansa, waɗanda kuma suka saba mai kuma sai kaga an kira su da sunan wanda ya saba mai. Tunda dama haka ɗabi'ar ƙungiyar za ta kasance, da ƙungiya ce ta gina akan hankali, kuma hankalin nan kowa da nasa, kuma kowa da nasa. Abinda wannan zai gani daidai, shi wancan zai ga ba daidai ba ne ba. Abinda wannan zai ga ya kamata, wannan zai ga cewa bai kamata ba. To irin wannan ko dole a samu saɓani, a samu rarrabuwar kai. Amru ibn Ubayd shi ma shine mutum na biyu, kuma shi ɗin siriki ne ga Wasil ibn Ata. Hasali ma shi ya ma janyo ma shi Amru ibn, shi Wasil ɗin ma shi ya janyo Amru ibn Ubayd ɗin, wanda a da ya kasance mutum ne wanda yana kan shari'a, yana kuma ɗaya kuma daga kuma cikin ɗaliban, na manta ɗaliban waye a lokacin, cikin magabatan na kamar Al-Hasan al-Basri ne shi ma ɗin, ko Ayyubu Sakhtiyani ne, na manta dai. Haka dai. To daga baya kuma sai ya zamanto Wasil ya ribace shi, ya kuma kasance a tare da shi. Har ma daga ma baya ma saboda tsananin yadda Wasil ɗin yake burge shi, ya kuma ya aura mai da yarsa, da kanwarsa, sai zamanto shi ɗin Wasil ɗin kamar sirikinsa ne, domin yana auren kanwar ko kuma yar uwar Amr ibn Ubayd. An haife shi shekara ta 80 da 80 cif cif, kuma ya mutu shekara ta 143. Yana mutum ne wanda kusan yana da kamar irin tsaurin ido akan sahabbai da kuma akan maganganun Allah, har ma Allah ma da manzansa yana musu tsaurin ido, wanda za mu yi magana akan wannan yadda Mu'tazila suke. Daga nan kuma sai zaman tokon Mu'tazila kuma kusan za a iya cewa kuma kamar sun kasa kamar gida. Shi wannan ya rasu, Wasil Umar Amr ibn Ubayd ya rasu ne shekara ta 143. Mu'tazila daga nan kuma za mu iya cewa kuma sun rabu zuwa gida biyu, zuwa makaranta biyu kamar yadda suke faɗa. Akwai makarantar Al-Basra, wanda a ƙarƙashin makarantar Al-Basra ɗin nan akwai jigajigan Mu'tazilanci waɗanda kamar shi Wasil ibn Ata ɗin, wanda shi ɗan wannan makarantar ne kuma shi ne da madugun ƙungiyar, da kuma Amr ibn Ubaid wanda shi ne shi babba ne, shi ma babba ne a cikin wannan ƙungiyar. Haka nan akwai Ma'mar ibn Abbad Sulami, ɗaya daga cikin manyan masu wannan, ɗaya daga cikin manyan malaman Mu'tazila ne, ya rasu shekara ta 220, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda irin suke da guluwi sosai wajen korewa Allah siffofi da kuma kore mai kaddara. Haka dai yana da wannan. Ya rasu shekara ta 220 kamar yadda na faɗa. Yana kuma da ƙungiya wacce ake kiranta da Al-Ma'mariya. Akwai Abu Huzail al-Allaf, shi ma ɗan wannan makarantar ne, ɗan makarantar Al-Basra. Abu Huzail al-Allaf wanda sunan shi Hamdan ibn Huzail al-Allaf, an haife shi shekara ta 135, ya rasu shekara ta 226, kuma ɗaya ne daga cikin jigajigan malaman Mu'tazila. Ya karɓi Mu'tazilanci a hannun Uthman ibn Khalid at-Tawil, shine wanda ambata wanda muka ce an tura shi zuwa garin Armenia. Kuma ya kuma karanta littafan falsafa da yawa, falsafar falasifan Greek, Yunan da kuma falasifan Indiya da sauransu, kuma ya kuma cakuɗa maganganunsu da maganganun Mu'tazila. Ya kuma tasirantu sosai da Aristotle da kuma wasu falasifa na ma Yunan. Yana da wasu maganganu dai haka dai da aƙida. Yana kuma da kuma ƙungiya wanda ake kiran ƙungiyar da Al-Hudaliyya. A cikin wannan makaranta kuma har a yau akwai An-Nazzam. An-Nazzam sunan shi Ibrahim ibn Yassar.
Ibn Hani an-Nazzam, ya rasu shekara ta 231, kuma asalinsa da yana kan addinin Barahima ne. Al-Barahima su ne mutanen Indiya ne wanda suke bautar shanu, wataƙila za mu yi magana a kansa nan gaba. Asalinsa dan wannan aƙidan ne, kuma daga baya kuma sai musulunta, kuma da ya musulunta kuma sai ya faɗa cikin mu'tazilanci. Shi ma ɗin ma kuma ya tasirantu kuma daga da falsafar Yunan, kamar yadda dai sauran mu'tazila suke. Yana shi ma da tsoron ido sosai akan sahabbai da kuma akan zatin Allah da dai abubuwa da marasa daɗi dai za mu yi magana akan su. Haka nan akwai irin su Al-Jahiz. Sunan shi Amru ibn Bahar Abu Uthman Al-Jahiz, ya rasu shekara ta 256. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan marubutan Mu'tazila. Inda ɓangaren lugha ne da ɓangaren adabin Larabci, to za ka yi ta ganin yana da rubuce-rubuce sosai a wannan ɓangaren. Yana kuma da balaga sosai da kuma fasaha, wanda hakan ta sa sai kaga yana a cikin maganarsa yana cusa mu'tazilanci a cikin maganganunsa, kamar yadda wasu suke cewa kamar yadda ake cusa guba a cikin zuma haka yake. Akwai littafai, yana da littafai kamar irin su Albayan wa Tibyan da dai sauransu. Kuma yana da ƙungiya ita ma wacce ake kiranta da Aljahiziyya. Waɗannan su ne kusan. Akwai irin su Abu Ali al-Jubba'i, ya rasu shekara ta 353. Akwai Abu Hashim al-Jubba'i, ya rasu shekara ta 200 da ya rasu shekara ta 250 da 75. Sunan shi Muhammad, afwan, sunan shi Abdulsalam ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ma'ana babansa Abu Ali al-Jubba'i, babansa shine Abu Ali al-Jubba'i wanda na ambata, shi kuma sunan shi Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sallam ibn Khalid ibn Hamran. Shi Abu Hashim al-Jubba'i shine wanda ya auri mahaifiyar Abul Hasan al-Ash'ari, ya zamanto ya riƙe Abul Hasan al-Ash'ari, wanda daga baya ya fito ya yi wa Mu'tazilancin kace-kace daga baya. Za mu yi magana akan Asha'ira. Wannan ita ce madarasa ta farko, ko in ce makaranta ta farko, ita ce makarantar Al-Basra. Akwai makaranta ta biyu, ita ce makarantar Baghdad. Daga cikin jigajigan wannan makaranta akwai Bishr bin al-Mu'tamir. Bishr ibn al-Mu'tamir ya rasu shekara ta 226, kuma ɗaya ne daga cikin manyan malaman Mu'tazila shi ma wannan ɗin. Yana kuma da kuma ƙungiya wacce ake kiranta da Al-Bishriya. Haka nan kuma bayan shi akwai, shi ne kusan ya ma kafa makarantar, ya shi ɗin shi ya kafa makarantar, kuma asalinsa ɗalibi ne daga nan Baghdad ɗin, daga nan Basra ya je karatu, kuma sai ya dawo nan sai ya kafa makarantar, wadda ya zamanto makarantar tana da nata ra'ayika daban. Haka nan akwai Ahmad ibn Abi Du'ad wanda ya rasu shekara ta 240. Ahmad ibn Abi Du'ad kowa ya san cewa shine alƙalin alƙalai lokacin da aka tutse Ahmad ibn Hanbal, suka azabtar da shi, suka walar da shi, suka janyo mai duk wannan masifu, duk masifun da ya sha kusan shine sila a cikin dalilin a cikin faruwar haka din. Yana ɗaya daga cikin manyan malaman Mu'tazila, kuma shine alƙalin alƙalai a lokacin da Mu'tazilanci ya samu ɗaukaka, ya samu daula a zamanin khalifofin Abbasiyin guda uku, Al-Ma'mun da Al-Mu'tasim da kuma Al-Wathiq. Sannan sai akwai Abul Hasan al-Khayyat wanda ya rasu shekara ta 295. Akwai Abul Qasim al-Balkhi al-Kalbi wanda ya rasu shekara ta 326 da tara. Akwai Al-Qadi Abdul Jabbar, Al-Qadi Abdul Jabbar Ahmad ibn Abdul Jabbar al-Hamadani wanda ya rasu shekara ta 414, kuma shine yana ɗaya daga cikin malaman Mu'tazila waɗanda suka zo daga baya baya, kuma shine kuma alƙalin alƙalai a garin Arrai. Arrai gari ne yana nan a nan Iran, wanda shine a yau ake kiran shi da Tehran. Haka nan shine kusan alƙali a zamanin daular Buwayhiyya, daula ta Shi'a a wancan lokacin. Waɗannan su ne kusan manya-manyan jigajigai waɗanda suke cin ƙungiya ta Al-Mu'tazila. Idan muka dawo magana kan Al-Mu'tazila, za mu iya cewa kusan sun ittifaki ne akan, ko kuma kafin ma mu shiga nan sai mu mai magana akan tarihin su a zamanin dauloli guda biyu, daular Umayya da kuma daular Abbasiyya. Za mu iya cewa a daular Umayya a lokacin aka fara samun su Wasil ibn Ata, amma kuma a lokacin ba su yi wani ƙarfi ba, a lokacin ba su samu wani karɓuwa sosai a cikin mutane ba. A daular Abbasiyya a lokacin sun fara bayyana a lokacin a daular Abbasiyya, ko in ce a lokacin ma suka ma soma ƙarfi, kuma yawancin jigajigan waɗannan malaman 'yan makarantu guda biyu duk a wannan lokacin suka yi rayuwa. Misali za mu ga cewa Amru ibn Ubayd, wanda shine mutum na biyu a daular Abbasiyya, afwan, a ƙungiyar Mu'tazila, ya yi zamani da Abu Ja'far al-Mansur, shine khalifa na biyu a cikin khulafa Bani al-Abbas. Wasu ma ma faɗi ma cewa ma yana da alaƙa da shi haka. Haka nan bayan Abu Ja'far al-Mansur, ɗansa Al-Mahdi ya zo. Al-Mahdi ya kasance yana da tsanani sosai akan az-zanadiqa, yana bibiyar su. Haka al-Mu'tazila a lokacin ne ba sa cikin zanadiqa dai kai tsaye, amma dai kuma sun ɗan yi baya baya a lokacin, ba su samu wannan ba.
Bayan Al-Mahdi, ɗansa ya biyo shi a baya, shine Musa Al-Hadi. Musa Al-Hadi bai fi shekara 1 ba a lokacin sai ya mutu, sai Haruna Rashid ya hau. Haruna Rashid ƙani ne ga Musa Al-Hadi. Haruna Rashid da ya zo a lokacin, Mu'tazila sun ɗan sha wahala a hannunsa, saboda Haruna Rashid ya kasance yana yaƙar ilimukan da suke amfani da shi, wanda shine ilmul kalam. Yana kuma umarni da a kama su a kuma kukkulle, wanda dalilin haka ta sa ya kama wani mawaƙi da ake kiran shi da Al-Hattabi. Haka nan kuma ya kuma kama Sumamata ibn al-Ashras, ɗaya daga cikin manyan Mu'tazila kuma sannan tsofaffin ɗaliban Jahm ibn Safwan. Sannan kuma daga baya kuma sai ya nuna cewa kamar ya tuba, daga nan kuma sai ya sake shi, sai zamanto shi ɗin kamar irin abokin zaman sa ne ya bashi dariya, irin abin da ake kira da wawan sarki ɗin nan, saboda ana ba da labarin cewa irin mutum ne wanda ya iya zance ya wannan. Haka nan kuma ya kuma yi alƙawari cewa in dai har ya ga Bishr al-Marisi. Bishr al-Marisi shi ma ɗalibin Jahm ibn Safwan ne, kuma ɗaya daga cikin ɗaliban Abu Hanifa, amma ko haka nan kuma ya kuma tasirantu kuma ya kuma zamanto kuma daga baya ba Mu'tazili, wanda wannan zai ƙara nuna muku alaƙa tsakanin Jahmiya da Mu'tazila, har ta sa ma wasu malamai ma suke ma haɗe su gaba ɗaya, ko kuma ta sa wasu malamai daga baya suna kiran idan suka ce Mu'tazila to idan suka ce Jahmiya to galibi su suke nufi, Mu'tazila suke nufi. Shi wannan Bishr al-Marisi ɗin a lokacin sai kasance ya kusan ɓuya ya mai tsawon mulkin Haruna Rashid. Haka nan kuma Haruna Rashid ya kasance yana kashe wanda yake faɗin cewa Alƙur'an makhluk, wato Qur'ani halitta ne, wanda hakan yana ɗaya daga cikin aƙidun Mu'tazila. Bayan Haruna Rashid ya mutu, sai zamanto akwai yana da ya ba 'ya'yansa guda biyu, su ne ga matsayin wanda za su gaje shi. Akwai Al-Amin, Muhammadu Al-Amin, wanda shi ya fara mulki kuma ya kuma ɗora akan sirar babansa na matsanta musu da kuma takura musu. Daga baya aka samu rikici tsakanin Al-Amin da Al-Ma'mun, wanda har ta sa Al-Ma'mun yaƙi ya ɓarke tsakanin su. Al-Ma'mun wanda ƙani ne ga Al-Amin shine Abdullah Al-Ma'mun, yanda ya ma iya nasara akan Al-Amin ɗin ya kashe shi. To shi kuma mutum ne kuma wanda kuma yana da son karance-karance, yana kuma da kuma son leƙe-leƙe, amma kuma ba shi da kariyar da za ta kare shi daga irin waɗannan ilimukan. Hakan ta sa to kuma sai zamanto kuma ya kuma kewaye Bishir wannan ɗin, su waɗannan sun kewaye shi, su kamar irin su Bishir al-Marisi da kuma Sumama ibn al-Ashras, wanda daga baya su ne kuma suka kuma kin sami aƙidar Mu'tazila ya kuma karɓe ta. Amma kuma a lokacin kuma baya iya bayyana ta, saboda a lokacin yana tare da manya-manyan jigajigai waɗanda yake suke mai kwarjini. Akwai irin su Yahya ibn Aktham, akwai kuma wannan Yazid ibn Harun, wanda a lokacin yana ganin kwarjinin sa ma bai zai iya wannan ba. Sai bayan sun mutu daga nan kuma sai ya shiga, sai kuma shiga kuma ya zamanto kamar yanzu an cire mai wani kaidi ne wanda za a iya kayyade shi. Daga baya sai ya zamanto kuma ta hanyar shi wannan ɗin, ta hanyar su waɗancan ɗin suka dinga haɗa shi da jigajigan Mu'tazila irin su Ahmad ibn Du'a, Abi Du'ad, haka dai da dai sauransu. Daga nan kuma shi Thumama Ahmad ibn Du'ad kuma amma ne an ma faɗi ma cewa ma ya ma ya saura kiris ma ya ma umarce shi ma da ma ya tsino Muawiya akan mimbari. Sai dai kuma alƙalinsa, sai dai kuma Yahya ibn Aktham da kuma alƙalinsa Yazid ibn Harun sun hana shi wannan abu. Ƙarshe daga baya dai kuma sai zamanto duk bayan tafiyar waɗannan kuma sai zamanto kuma Al-Ma'mun kuma ya hau kuma kan wannan aƙidar, kuma sannan kuma ya shiga kuma ƙoƙarin gallazawa musulmai cewa lallai sai sun karɓi aƙidar, cewa sai sun karɓi aƙidar Mu'tazila, kuma sai sun yarda da aƙidar khalqul Qur'an, wanda dalilin haka kuma ta sa kuma ya dinga bibiyar malamai, yana kakkawo malamai, yana faɗin cewa lallai sai sun ikirari akan cewa wannan Qur'ani halitta ne, in ba haka ba kuma za a kashe su. Ya kama malamai, ya kama alƙalai, ya kama masana fiqihu da yawa. Kusan ya kuma nemi cewa kuma gwamnan sa na Baghdad akan cewa ya musu jarrabawa, wanda ya bashi to kuma wanda ya wannan sai a bashi, wanda kuma ya ki to kuma a tsige shi, idan ana biyan shi albashi ma a yanke mai albashi, sannan kuma a kuma wahalar da shi. Ƙarshe daga baya dai waɗanda dai suka yi tirjiya dai mutum biyu ne a lokacin, Imam Ahmad ibn Hanbal da kuma Ahmad ibn Nuh a wani abokinsa. Sai ya nemi wanda daga baya kuma sai Al-Ma'mun kuma sai nemi a kamai waɗannan guda biyun da suka ƙi su amsa mai wannan. Akwai bayan su ma akwai Al-Hasan ibn Hammad da kuma Ubaidullah ibn Amr al-Qawariri. Saboda tsoron barazanar Al-Ma'mun ɗin ne hakan ta sa Al-Hasan ibn Hammad da Ubaidullah ibn Amr al-Qawariri ba su iya tirjiya ba, suka komi ga wuya. Ya zama Ahmad ibn Hanbal da Muhammad ibn Nuh su kaɗai ne suka rage. A hanya kuma suna ana kai su hanya zuwa ga Al-Ma'mun, Al-Ma'mun ya mutu, ba ƙarasa da su ba. Al-Mu'tasim da ya hau shine khalifa na takwas kenan da ya hau a lokacin, sai aka mai da su zuwa garin Baghdad. To hanyar koma garin Baghdad, Muhammad ibn Nuh sai ya rasu, sai zama to Ahmad ibn Hanbal kenan shi kaɗai ya rage da aka wannan, sai aka kulle shi a gidan prison ya wajen shekara 2.5.
Ahmad ibn Abi Du'ad ya ta zuga Mu'tasim akan cewa ya ɗauki mataki akan Ahmad. Haka dai har aka umarce shi dai, har dai daga baya dai umarci a kama Imam Ahmad ɗin nan, ya kuma mai munazara, suka yi munazara, mana suka yi kamar irin debate kenan, suka yi muƙabala tsakaninsa da Ahmad ibn Abi Du'ad. Ahmad ibn Hanbal kuma ya ci shi da munazara. Ƙarshe kuma haka dai abin da bai wani tasiri ba dai, tunda shi Mu'tasim asali soja ne, shi kuma soja kuma duk ba shi da wannan ciwon kan, wannan abin kamar ciwon kan ne harka ilimi da menene. Aka dai suka dai sake dai rudarsa dai, kuma kawai sai ya sa aka kamo shi, ya sa ya kuma mai ya mai bulala kusan wajen bulala 80 a jikinsa, wanda jikin Ahmad ibn Hanbal kamar wanda yadda ake ba da labari ake siffanta shi da cewa mutum ne wanda kusan yana da irin jikinsa ba shi da kiba, kuma irin jikinsa yana da rauni sosai, amma a haka aka iya mai wannan bulala ta. Kuma wanda ya mai duka din har da shi kansa Ahmad, har da shi kansa Mu'tasim. Al-Mu'tasim ana faɗin cewa mutum ne mai ƙarfi wanda har yana iya kokawa da zaki ma ya kada zaki, ana iya kama ƙarfe ma ya lanƙwasa shi. To kaga irin wannan ya zo ya ce ya daki wannan, kaga ba ƙaramin wannan ba ne ba. Amma da yake Allah kuma shi ne ya tabbatar da Ahmad ibn Hanbal ɗin, domin abin daman a zuciya yake kamar yadda aka ce. Ƙarshe da haka dai aka mai da shi, bayan an mai wani bulala 80 ɗin kuma sai aka mai da shi, aka mai ɗaurin talala, ma'ana ya zauna a gidansa kada ya kuskure bar gidansa. Haka ya ta zama har tsawon khilafar Mu'tasim. Daga nan kuma sai ɗansa Al-Wathiq ya zo, shi ma kuma sai ya kuma ɗora daga kan abin da babansa ya tsaya, kuma ya ma kuma baban nasa tsanani domin ya karkashe wasu da yawa akan wannan batu. Haka dai ƙarshe dai shi Al-Wathiq ɗin kuma shi ma ɗin dai daga baya kuma dai sai ya gama ya tafi. Ƙaninsa Al-Mutawakkil da ya zo, Al-Mutawakkil kuma shi kuma duk sai ya sauke abin gaba ɗaya, ya yayi abin da kafin ma Al-Mutawakkil ya zo, afwan, Al-Wathiq a lokacin Al-Wathiq ma har ma ya ma barazanar ma kashe Imam Ahmad ɗin ma, ya ce idan ya gan shi kusa ya kashe shi. Haka dai Imam Ahmad da ya dinga ɓuya a lokacin, yau yana gidan wannan, gobe yana can, haka dai haka dai. Ƙarshe daga baya dai shi Al-Mutawakkil da ya zo shekara ta 232 sai ya jinginar da wani aƙida, ya kuma bayyana sunna, sannan kuma ya kuma rubuta yana kira da cewa a bar wannan aƙida a kuma wannan, ya kuma bayyana karamci da kuma girmamawa ga Ahmad ibn Hanbal, ya kuma kira shi zuwa garin Baghdad. Daidai abubuwa ne wanda dai hakan ta sa sai haibar sunna a lokacin da kuma girman sunna da kuma aƙidar sunna ta kuma sake dawowa bayan da an yaƙe ta, ana neman a ma dishashe ta a wannan lokacin. Wannan shine kusan Mu'tazila a zamanin Abbasiyin, wanda tun a lokacin kuma ba su sake samun wata ɗaukaka ba. Sun samu wannan ɗaukaka tsawon shekara 15 suke suna samu, su ne kusan suke juya gwamnati. Amma kuma a ƙarshe kuma sai zamanto kuma an samu wani wanda ya zo ya kakkaɓe su daga gwamnatin, ya kuma kore su, ya kuma fatattake su, ya kuma janyo waɗanda da ake yaƙa ɗin, aka karrama su, aka mutunta su. Daga nan fitinar khalqul Qur'an kuma ta ƙare. Daga nan kuma Mu'tazila ba su sake samun ɗaukaka ba tukuna sai a zamanin daular Buwaihiya. Daular Buwaihiya daula ce wacce a lokacin aka kafa ta shekara ta 334. Mun yi magana ta akan sannan muke magana akan Shi'a, mun yi magana akan daular Buwaihiya. Wani mutum ne wanda ya kira, wanda ya kafa ta, ana kiran shi da Ali ibn Buwai. Ali ibn Buwai shine kusan ya wannan ɗin ta, asalinsa ɗan ƙabilar Dailam ne. Ƙabila ce wacce kusan take kusan arewacin, take yammacin Bahar Qizwin a nan Iran. Kuma musulunci ya yaɗu ne a tsakaninsu a hannun wani ɗan Shi'a ana kiran shi da Hassan ibn Ali al-Atrush. Kusan shi ya yaɗa musu musulunci, ya kai musu musulunci, sai ya kasance su sun karɓi musulunci, amma sun karɓi shi'anci a matsayin musulunci. To hakan ta sa sai suka taso da wannan aƙida. Kuma wannan daula dai ba sai mun shiga tarihinta ba, sai ya kasance a cikin daular an samu jigajigan Mu'tazila waɗanda su ne suke da gwamnati, kamar irin su Ali ibn Ali al-Jubba'i, Abu Ali al-Jubba'i kusan yana ɗaya daga cikin wannan, yana afwan ba shi Al-Qadi Abdul Jabbar nake so in ce, Al-Qadi Abdul Jabbar ya samu ɗaukaka sosai, ya kuma wannan, ya kuma samu fifiko sosai a cikin wannan ɗin, a cikin nan daular. Haka nan akwai wani da ake kira da As-Sahib ibn Abbad, wanda ya kasance ɗaya ne daga cikin malaman Mu'tazila, shi ma kuma 'yan daular ne. Bayan shi kuma akwai ire-iren su waɗanda suka samu daula. Za mu yi magana wataƙila akan alaƙar su da Shi'a, tunda ga shi ga abin da ya faru. To daga nan wannan lokacin ne kuma sai ya kasance kuma bayan nan kuma bayan ƙurewar, bayan ƙarewar daular wannan, bayan ƙarewar abin da daular Bani Buwaihi, kuma sai zamanto Mu'tazilanci kuma kamar ya ma ƙare a matsayin wata ƙungiya mai cin gashin kanta, inda sai zamanto ya ma ɓace a ƙungiya a matsayin wannan ƙungiya mai cin gashin kanta, ya yi naso a cikin ƙungiyoyi da ake da su a wancan lokacin. Ya shiga cikin aƙidar Shi'a, ya kuma shiga kuma cikin aƙidar Asha'ira, ya kuma shiga kuma aƙidar Zaidiyya. Da haka sai zamanto Mu'tazila a wannan, daga wannan lokacin ba wata ƙungiya kwaɗe mai suna Mu'tazila, amma dai Aƙidunsu kuma duk sun bazu ne, sun warwatsu a cikin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu. Wannan shine kusan a taƙaice game da su tarihin waɗannan al-Mu'tazila da al-Mu'tazila. Aƙidunsu, za a iya cewa aƙidunsu kusan suna da aƙidu da dama, kasancewar ƙungiyoyinsu da yawa, kamar yadda na faɗa, kasancewarsu sun gina akan hankali. To hakan sai ta sa ba su da wasu aƙidu waɗanda suka ittifaki a kai, tunda kullum a cikin saɓani ake. Kuma inda za a gina akan hankali, a ce hankali shine abun da aka yi abun dogaro, to kaga ko dole za a samu saɓani, kowa da nasa ra'ayin. Kamar abin da muka faɗa ɗazu, Abu Ali al-Jubba'i da Abu Hashim al-Jubba'i uba ne da ɗa, amma kuma kowannensu yana kafirtar kowanne, kuma kowanne da ƙungiyarsa. To wannan duk zai nuna maka cewa ba da za a yi su haɗu. Amma dai dukkaninsu sun haɗu akan wasu usul guda biyar, wasu ginshiƙai guda biyar wanda ake kiransu da al-usulul khamsa. Waɗannan al-usulul khamsa ɗin, na farko akwai abin da suke kira da tauhid. Wato shi tauhidi a wurinsu shine kamar irin korewa Allah siffofi, korewa Allah siffofi. Da haka su Mu'tazila ba su yarda da Allah cewa Allah yana da wata siffa ba. Gani suke idan ka siffanta Allah da wani, to kuma kamar idan ka siffanta Allah da wata siffa, to kuma kamar ka shirka ne, ka kuma wannan, ka kuma kamar irin bata zatin Allah. Haka nan kuma aqida ta biyu kuma wanda suka ittifaki akan ta akwai al'adlu, wato a taƙaice ita ce kore kaddara. A wurin su suna ganin cewa Allah baya halittar ayyukan bayi, don haka duk abin da bayi suka yi to kuma ba ruwan Allah a ciki. Wannan shine cikakken adalci. Domin idan yana halitta to domin idan su a wurin su gani suke idan ka tabbatar da kaddara, to idan aka je lahira ai kuma zai zamanto kuma kamar kenan ya zalunce sa, tunda shi ya kaddara musu suke wannan aiki. Wanda Ahlus sunna kuma ba haka. Ahlus sunna suna tabbatar da duka abubuwa biyu ne: suna tabbatar da mashi'ar Ubangiji, suna kuma tabbatar da mashi'ar bawa, cewa shi bawa shi an bashi zaɓi, amma kuma duk abin da zai yi kuma wannan kuma kaddara, wannan kuma yana kuma ƙarƙashin mashi'a ne ta Allah. Haka nan kuma suna kuma da aqidar alwa'du wal wa'id. Ita ce alwa'du wal wa'id, ma'ana Allah subhanahu wata'ala zai sakan kawa wanda yayi ihsani, wanda yayi aiki mai kyau zai sakan mai, sannan kuma zai kuma sakan kawa wanda yayi aiki mara kyau sakamako mummuna, kuma baya gafarta wanda ya aikata babban laifi har sai ya tuba. Ma'ana su a wurin su wajibi ne wanda ya laifi, wajibi ne Allah sai ya mai azaba, ba maganar wai a ce irin wai a yafe mai. Wanda Ahlus sunna suna ganin cewa shi alwa'du da na farko ma ba ma wani abu ma wanda ma za a ce wajibi ne akan Allah, tunda Allah shi fa'alu lima yurid ne, kuma kowa bawan sa ne, dan haka yana yin abin da ya ga dama. Ba wanda zai ce wai wajibi ne wai kaza yayi wannan, sai dai idan abin da ya ga dama shi da kansa sai ya ce shi ya wajabta a kansa, amma kuma ba wai kamar irin ba da zai ɗin nan ba ne ba kamar yadda su suke nunawa. Sannan na biyu kuma shine kuma shi saba azabtar da wanda ya aikata laifi, wannan ba wajibi ba ne ba, ko kuma in ce wannan wanda ya aikata laifi ba dole ba ne ba Allah sai ya azabtar da shi. Yakan iya sa shi tatal mashi in ya ga dama ya gafarta mai, tunda akwai hanyoyin gafara da yawa wanda Allah wanda a sanadiyar ma Allah ba sai ma ya ma gafarta bawa. Haka nan kuma idan ya je lahira ma kuma Allah zai iya kona shi gwargwadon wannan zunubin da ya kuma, sannan kuma sai a mai da shi aljanna. So su suna ganin cewa duk ba wannan wajibi ne Allah ya zartar da alƙawarin da ya yi wa waɗanda suka aikata sabo, kuma ba su ba fitowa daga wuta idan suka shiga wutar. Sai kuma na huɗu kuma shine almanzila bainal manzilatain, wato mataki tsakanin matakai guda biyu. Su a wurin su shine wanda ya aikata laifi, babban laifi, to kuma yana wani mataki ne tsakanin imani da kafirci. Shi ba mumuni ba, ba kuma kafiri ba, haka yake. Amma in ya je lahira kuma shine za a mai wannan alwa'id ɗin nan, wato yana wuta har abada. Wannan su ne kusa. Sai kuma na biyar kuma shine al'amr bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar, wato kamar a taƙaice zaka iya kiran shi ga cewa suna ganin cewa muminai wajibi ne su fita su yada wannan aqidar tasu da su kuma yada kuma abin da suka yi imani da shi, wato na wannan aqidar tasu. Wanda kuma yaki kuma, to wannan kuma za a yake shi, ko da kuwa shugaba ne za a mai tawaye, za kuma yake shi. Wanda Ahlus sunna kuma sun saba da wannan aqida, domin su Ahlus sunna suna ganin cewa idan har shugaba ko da ko yayi ba daidai ba ko ya karkace gaskiya, matuƙar in dai ba kafirta yayi ba, to kuma za a yi haƙuri ne da abin da yake yi, a tafi da shi haka sai lokacin da Allah zai kawo sauyi. So wannan shine. Sai wannan su ne kusan abin da dai suka haɗa akai. Haka nan kuma daga cikin abin da suka haɗa akai shine wuce gona da iri wajen kaddara hankali, wajen bawa hankali, wajen hankali ya kasance yana da matsayi, yana da daraja. Har ta kai ta kawo suna ɗaukar hankalin ma akan kamar irin shine wani ma kamar wani ma Ubangiji ne. Ya zamanto idan nassi ya zo, hankali ya zo, to kuma suna iya aje nassi su kuma ɗauki hankali. Ba sa la'akari akan da shi nassi ɗin, kawai da hankali suke amfani.
Kuma wajen yadda ma suka wuce gona da iri ma wajen hankalin ne ma ya ma kai su ma ga sukar ma wasu sahabbai da kuma jifan su da ƙarya, kamar yadda Wasil ibn Ata yake faɗa akan wasu ƙungiyoyi, akan waɗanda suka yaƙin Jamal, ma'ana ɓangaren Aliyu kenan da ɓangaren Aisha, yake kiransu da cewa ai fasikai ne, amma kuma bai san wanne ne fasiki a cikinsu ba. Tare da cewa a cikin ƙungiyoyin akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Ammar ibn Yasir, akwai Al-Hasan, akwai Al-Husain, akwai manyan sahabbai dai. Haka nan akwai Aisha. Sannan kuma shi kuma yake kuma ganin cewa ma waɗannan ma duk bai kamata ma amma karɓi ma shahadar su ba, shaidar su ba, saboda dukkanin su fasikai ne kamar yadda suke faɗa. Haka nan sun yi ittifaki akan abin da ya shafi al-khalqul Qur'an, cewa Qur'ani halitta ne, wanda wannan yana ƙarƙashin kore siffofin Allah, tunda shi siffar Allah al-kalam, cewa Allah yana magana. To wannan ƙarƙashin kore wannan ne, to kuma sai sa kuma sai suka kuma kore siffar magana, suka ce ai Qur'ani ma halitta ne. Hatsarin ita kuma aqidar Qur'ani halitta ce, to wannan kuma za kuma ta kai mutum ne kuma zuwa kuma ga jin cewa ma ai shi kansa ma Allah ma halittarsa akai, tunda an ce Qur'ani magana da ya halitta ce, to kaga shi ma kenan kansa halittarsa akai, wanda kaga wannan kuma zai kai mutum ne zuwa ga kafirci. Kuma hadarin kore siffofin Allah shine kuma zai cire wa mutum duk wani abin da zai sa ya girmama Allah, ya ji tsoron sa, ya kuma bashi, ya kuma so shi, ya kuma girmama shi, ya kuma ji tsoron sa. Tunda Allah sanannen abu ne cewa ai Allah yana son, Allah yana so, yana son kamar irin misali irin masu gaskiya, yana son masu tuba, duk wannan Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani yana son waɗannan. Haka nan kuma an san cewa kuma Allah yana da rahama, yana da jin ƙai, yana da tausayi, yana da irin wannan. To kuma yayin kuma da kuma ka kuma korewa Allah duk waɗannan sifofin, to kaga kenan mutum nan kuma ka same cewa yaushe ba zai ga girman Allah ba, tunda an gaya mai cewa ai shi Allah ma baya so baya ki. To kaga ko yaushe ko zai ƙoƙari ya ga cewa yayi abin da yayi, ya dage ya aikin ibada saboda Allah yana so, ko kuma ya kuma nisanci wani abu saboda Allah baya son wani abu. To irin wannan a ƙarshe dai za dai a dai cire mutum kwarjinin Ubangiji da kuma tsoronsa da kuma haibarsa a cikin zuciyarsa, ya zamanto ba shi da wanda hakan ta tabbata ga su kansu Mu'tazila wanda za mu yi magana akai, za mu ga cewa suna da mummunar alaƙa tsakaninsu da Allah. Zaka ji wasu su ma wasu ba sa sallah, wasu ma ba sa farfaɗowa daga giya, duk da irin abin da suke da shi na aƙidar cewa duk wanda ya aikata zunubi yana manzila bainal manzilatain, amma kuma dai tunda shi kansa ilimi ne sun gina abin ne akan hankali, ba akan ruhi ba, ba akan zuciya ba, to abin sai zama to kuma kawai kamar wani lissafi ne, kawai kamar wani 1 plus 1 ne, wanda 1 plus 1 kuma kaga in ka san amsar ba wani abu, ba wani canji da zaka ji a zuciyarka, kawai biyu ne, amma ba za ka ji wani canji a zuciyarka ba, za ka tasirin abin a tare da kai ba. To haka to shi ma suka mai da ilimin addinin gaba ɗaya. To shi yasa a cikin su sai kaga an samu wani mashayin giya, wani baya sallah, wani yana izgili da abin addini, wani ma ka ji ma har ma yana ma suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za mu yi magana akan wannan insha Allah ta'ala, wanda kusan hakan ta sa to shi ya haifar musu da irin wannan. Waɗannan suna ɗaya daga cikin wasu aƙidunsu wanda za a iya cewa kusan suna da sun ittifaki akan waɗannan manyan aƙidun wanda suke ganin cewa wanda Mu'tazila kusan dukkaninsu duk sun ittifaki akan waɗannan aƙidu da muka matsayin sahabbai kuma a wurin Mu'tazila galibi wanda yake da matsala, kasancewar Mu'tazila suna da matsala da su hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hakan yasa suke da matsala da sahabbai. Galibi wanda zaka ga yana da matsala da sahabbai, to kuma sai ka gan shi yana da matsala da sahabban manzon Allah. Wanda yake da matsala da sahabbai sai kaga yana da matsala da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda su ne za su rawaito wannan sunnar. Mun faɗi wasu abubuwa daga ciki, shine na farko ɗazu na faɗi cewa suna ganin suna sukar sahabbai, suna ganin cewa su ɗin kamar abin da Wasil ibn Ata ya faɗa, yana ganin cewa ɗaya daga cikin ƙungiyoyin nan guda biyu ƙungiya ce fasika, ƙungiyoyin wanda suka yaƙi a yaƙin Jamal, wato ɓangaren Aliyu kenan da kuma ɓangaren Aisha, yana ganin cewa dole ya kasance akwai ɗaya daga ciki. Haka nan kuma sun kasance kuma suna ma ƙin, suna ma nuna ma cewa kamar ma ba za a karɓi shahadar ɗayan sahabban ba, kamar yadda Amr ibn Ubayd yake ma faɗin cewa, yake cewa shi ba zai karɓi ma shahadar waɗanda suka yaƙi a tsakanin a yaƙin Jamal ba dukkaninsu, ko da kuwa suna tare da Aliyu ko kuma ba sa tare da Aliyu. A wani wurin kuma yake cewa kuma inda ce Talha da Aliyu da Zubair da Uthman za su mun shaida a abin da ya shafi kamar wani ɗan ɓangaren takalmi, to wallahi ce ba zan karɓi shahadar su ba akan wannan. Ibrahim Nazzam da kuma Bishr ibn al-Mu'tamir da kuma wasu Mu'tazila suna suka ga Talha da Zubair da kuma Aisha da Muawiya. Kuma mun ga yadda Bishr wanda Sumama ibn al-Ashras ya ta ƙoƙarin ziga, ba yake da suna, ziga Al-Ma'mun kan cewa ai huɗu ba a sassoki Muawiya a kuma kafirta shi. So suna da wannan matsalar a wannan.
Shi kansa wannan wake da suna, shi kansa Amr ibn Ubaid, akwai wata magana da ya faɗa akan Abdullah ibn Mas'ud, wani hadisi da ya je, hadisin inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi, hadisi na huɗu a cikin al-arba'un an-nawawiyya. A lokacin ya karyata Abdullah ibn Mas'ud, yake cewa inda a ce na ji shi ma, sai ya karyata hadisin, ya ce inda na ji daga al-Amash, al-Amash ya rawaito, yana ɗaya daga cikin isnadin mazajen isnadin hadisin, ya ce inda na ji daga bakin sa ma ba zan yadda ba. Har ya zo kan sahabin Abdullah ibn Mas'ud din, ya ce ko da shi ya faɗa ma ba zan yadda ba. Kai ce kai ko annabi ne ma ya gaya mun ma shi ma ba zan yadda ba, ko Allah ne ya gaya min to shi ma kuma zan ce mai ai ba akan haka ka ɗauki alƙawarin ba. Dole zai nuna maka jur'a yadda suke da ita akan wannan. Haka nan su ma a cikin su akwai An-Nazzam wanda muka faɗe shi, An-Nazzam Ibrahim ibn Yasar, yana da shi ma ya runguma aqidar shi a wanda suke ganin cewa ai manzon Allah yayi wasici ga khalifanci zuwa ga Aliyu radiyallahu anhu, wanda wannan kamar yadda muka faɗa biɗa ce ta wanda Abdullahi ibn Saba al-Yahudi shi ya kirkiro wannan biɗa, ya kuma jefi Umar da cewa kuma shi ya ɓoye wannan wasiyar, kuma ya kuma yi maza maza yi wa Abubakar mubaya'a, wanda duk wannan ne, wannan duk yana ɗaya daga cikin wannan, duk yana ɗaya daga cikin aƙidan su waɗannan. Haka nan kuma suna kuma su shi Nazzam ɗin kuma shi ɗin yana kuma sukar Uthman ibn Affan, ya mai fice ma sosai amma cikin sukar tasa. A taƙaice dai za mu ga dai cewa dai suna dai da dai mummunan ra'ayi akan sahabbai, ko dai wanda yake da shakka game da su, ko kuma wanda yake fasikantar da su, yake kuma ma jifansu da ƙarya, yake kuma ƙin karɓar hadisan da ma suka rawaito gaba ɗaya. So wannan su to kaga ba mamaki ma dole ma za ma su samu mamaja, za su ma yi maja da Shi'a daga baya, ƙarshe kuma su ma narke ba amma cikin Shi'a. Hakan ta sa ya zamanto ba sa karɓar hadisai, tunda galibi su suka zo suka samar da wasu sharuɗa na karɓar hadisai, cewa hadisi kafin a yi aiki da shi, musamman idan hadisi ne na aƙida, dole wai sai ya kasance wai mutawatir ne, ma'ana wasu gangan ne suka rawaito shi. Hakan ta sa da yawa daga cikin hadisan manzon Allah suka ƙi, tunda yawanci hadisan mutawatirai ba su da yawa, waɗanda ba mutawatiran ba su ne suka fi yawa, amma kuma da ba su amfani da su da da'awar cewa wai wasu mutane ne 'yan kaɗan suka rawaito, wanda akwai yiwuwar za su iya yin ƙarya. A gefe guda kuma akwai kuma wasu aƙidu waɗanda su suna inkarin waɗannan aƙidun, alhalin kuma hadisai mutawatirai sun zo da su, kamar abin da ya shafi aƙidar Ahlus Sunna ta ceton, ta cewa manzon Allah zai ceto. Su suna inkarin ceto, ganin suke kamar babu adalci idan aka ce za a yi ceto, tunda su a wurin su duk wanda ya aikata zunubi ai yana wuta har abada, to kuma me yasa kuma za a zo da batun ceto? Kaga idan ka yarda da ceto, kaga kenan wani zai shiga wuta ya fito. To shi yasa su ba sa inkarin ceto, alhalin akwai hadisai, akwai ba sa ikrarin ceto, alhalin akwai hadisai waɗanda suka zo da yawa wanda suke tabbatar da cewa manzon Allah zai ceto. Haka nan kuma suna kuma inkarin hadisin alhaut, wato tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda mutane, wanda musulmai mu'mine za su sha. Haka nan kuma suna kuma inkarin abin da ya shafi ganin Allah a ranar alkiyama, wanda shi ma nan akwai hadisai da dama wanda suka tabbatar da haka. To amma da yake tunda waɗannan sun saba da son zuciyarsu, to kaga a nan ba magana wani mutawatir ko wani wannan suna wannan. Wanda duk wannan ya sa da yawa daga ɓangaren sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi inkarin ta. A kuma gefe guda kuma zaka ga kuma su kuma a kuma gefe kuma su kuma suna kuma yin haɗa hadisan ƙarya ɗin, kamar yadda ya zo Muslim ya faɗi, ya yi magana a cikin muƙaddimarsa wanda ya magana akan Amr ibn Ubayd, yake cewa ya kasance yana ƙarya a cikin hadisi. Haka ne ya kasance zan haka su ɗin gashi suna inkarin hadisai, sannan kuma gefe guda kuma suna kuma wannan, suna kuma me zan ce dama, suna kuma su kuma ƙirƙirar hadisan ƙarya da dama ma asali ma ba su da ma wani ilimi na shi hadisin gaba ɗaya. Kuma abin da na manta ban faɗa ba shine duk wajen inkarin hadisan nasu, hadisi da kuma sa shi a ma'aunin hankali, hakan ya sa suka inkarin wasu abubuwa da dama, kamar inkarin mu'jizozin manzo Allah. Shi ma wannan hadisi ne mutawatirai suka zo. Haka su ba su yarda da mu cewa manzo Allah yana da wasu mu'jizozi ba bayan Alqur'ani. Shi kansa Alqur'ani ma shi ma ɗin maganganun da suke akan sa, to zama kama ga cewa ai ba ma wata mu'jiza bace ba, saboda yadda suke faɗi cewa ba wai kamar An-Nazzam yana ganin cewa abin da ya faru Quraysh, tunda Allah ya kalubalanci cewa idan akwai wanda zai iya kawo Alqur'ani ya kawo irinsa an kara, wanda wannan mu'jizar Alqur'ani ce, shi yasa ake cewa Alqur'ani mu'jizun ne bi lafzihi, ma'ana ga Garba ne ta fuskar lafazin sa, babu wanda zai iya cewa, babu wanda zai iya kawo kwatankwacin yadda Allah ya kawo shi. To shi yana da aqidar cewa ai ba wai ba wanda zai iya din ba ne ba, a'a kawai Allah ne dai ya kawar da Quraysh din, ya kawar da hankalinsu ba su yi ba, amma za su iya yi. To kaga a nan haka dai ai kaga babu ijazan kenan a cikin nan. So ya suna da haka nan kuma suna kuma inkarin azabar kabari, inkarin duk wasu aƙidu dai na gaibu dai, irin su sirat wanda za a yi a ranar alkiyama.
Su haud, su almizan, irin dai waɗannan abubuwa na gaibu, to kuma duk suna inkarin waɗannan. Wanda daman haka ɗabi'a take, tunda hankali ba zai nuna maka irin wannan ba. Wasu abubuwan dole sai wahayi ne zai nuna ma. To kuma tunda kuma shi wahayi, shi hankali kuma ba zai kai zuwa ga bai ga lahira ba, ballantana ya san abin da zai faru da abin da ba zai faru ba, to ba zai wannan ba. Hakan ta sa duk ya zamanto su ɗin wannan ya tasiri sosai wajen lalacewarsu da kuma wajen su kansu ma ƙin samun ma karɓuwa a cikin al'umma. Daga baya mutazilanci ya ɓace sakamakon abin da na faɗa cewa ya narke a tare da shi'anci da kuma wasu aƙidu waɗanda suke a tare a wancan lokacin, kuma ya kuma narke saboda bai zai iya, saboda babu karɓuwa a tare da shi. Sannan kuma ya zamanto yana ƙunshe da sauran su kansa halayen waɗanda suke wannan ƙungiyar, ya zamanto kamar ma wani abu ne wanda bai zai iya gamsar da mutane ba su karɓi wannan mutazilancin. Daga baya al-mutazila sun ɓace sakamakon wasu dalilai. Za a iya cewa na farko shine yadda suka nisanci ɗabbaka abin da suke kira gare shi, musamman abin da ya shafi ɓangaren imani. Mun ga na faɗi cewa yadda wasunsu ma sun kasance suna shan kamar annaba. Kusan ya shahara da cewa shi ɗin fasiki ne sosai, yana shan giya, kuma baya ma kusan a koyaushe ma shi amma bige yake. Hakanan shi kansa Abu Hashim ɗan Ibnu Ali, Ibnu ɗan Abu Ali Jubba'i, shi ma yana wuce gona da iri wajen tabbatar da alwa'id, ma'ana cewa ba da za a yi Allah ya gafarta wanda ya aikata zunubi, dole ma a ƙona shi. Yana kuma ganin cewa ma duk wanda ma zai ma tuba ma bayan ya kasa aikata zunubi a ce ya tuba, wannan ma tubansa ba za ta karɓu ba. To shi ɗin yadda yake da wani tsananin, amma kuma ya kasance ɗan giya ne, har ma ana faɗin ma cewa ya mutu ne ma a bige ya mutu, yadda ake ma faɗa. Yana kuma ganin ma cewa ma ita kanta tsahara ma, wato tsarki ma ba wajibi ba ne ba. Haka dai. So shi ne. So dai irin wannan, sai irin waɗannan halayen sosai. Aljahiz ana faɗin cewa ko sallah ma baya yi shi ɗin, ko sallah ma baya yi. So irin wannan sai zamanto kuma dole ma ba za su samu karɓuwa a wurin mutane ba. Kuma ga kuma wasu aƙidu marasa kyau, marasa wannan. Sannan kuma bugu da ƙari kuma sai suka yi amfani da ƙarfi, musamman zamanin su al-Ma'mun ɗin nan da kuma al-Mu'tasim da al-Wathiq. Wannan duk sai ta sa duk sai suka ƙara baƙin jini. Sannan kuma ga bayan nan ma kuma sai zamanto kuma ga malamai sun samu turjiya sosai daga wurin malamai ma'abota gaskiya, an yaƙe su sosai, su Imam Ahmad ibn Hanbal, su Ad-Darimi da sauransu, sun yi rubuce-rubuce a lokacin wanda suke musu raddi, wanda wannan raddin ya zamanto ya shiga ko'ina. Bayan nan kuma su kansu suna da yawan saɓani a tsakaninsu, tunda an ce hankali to kaga dole za to yawan saɓanin nan, to shi yasa wasu mutane suka ƙara nesanta da su. Wannan dalilin shi ne yasa ma suka yi rauni, daga ma kuma suka ma nemi su ɓace, sai ƙarshe kuma sai suka kuma haɗe da shi, a tare da cewa shi an ci shi ya kafu ne ma akan abin da ya saba hankali. Kamata a ce tunda kullum su kirarin da suke shine hankali hankali, to kaga bai kamata a ce kuma a gansu da yan shi'a wani wanda suka fi kowa rashin hankali. Amma kuma da yake ɓata ce, to kuma gashi sun haɗe a nan. Ya zamanto a yau shi'a a ɓangaren abin da ya shafi sunayen Allah da siffofinsa da kuma kaddara, to kusa suna kan aƙidar Mu'tazila ne. Wanda a da shi'a kafin su haɗu da Mu'tazila su asalin su mushabbiha ne, ma'ana suna kamanta Allah ne da ɗan adam. To sai ya zamanto kuma sun sake U-turn, sun yi hannun riga, sun koma kuma mu'attila, wato masu sokewa, masu inkarin siffofin Allah da kuma kaddara gaba ɗaya. Hakanan kuma Zaidiya ta ɗan ɗebi wani abu daga cikin aƙidunsu. Ibadiyya ma ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyin Al-Khawarij wanda su ne har yanzu akwai su, su ma sun ɗebi wani kaso na aƙidar Al-Mu'tazila. Bugu da ƙari kuma ga ƙungiyar Asha'ira waɗanda suka ɗauki hanyoyi da kuma manhaja da tafarki wanda Mu'tazila suke amfani da shi wajen tabbatar da gaskiya. Hakan ta sa suka faɗa cikin wasu aƙidu na Mu'tazila ma da yawa, wanda daga cikinsu malamai da yawa suka musu raddi, kamar irin Ibn Taymiyyah yadda yi wa su Ar-Razi da makamantansu raddi. Daga baya kasancewa ta ɓace a matsayin ta ƙungiya ta wannan, daga baya sai a wannan zamanin ake ta ƙoƙarin a ga cewa an farfaɗo da Mu'tazilanci saboda tasirantuwa da aka yi da Turawan mulkin mallaka, tunda Turawan mulkin mallaka suna girmama hankali, sannan kuma suna kuma amfani da nazara maddiya, wato kamar irin kallo na zahiri na duniya, na duniyanci, ba sa la'akari da wani gaibi ko wani abu. To hakan sai ta sa kuma musulmai, saboda yanzu ana rauni, ana cikin kaskanci, kuma tunda mai rauni kullum ƙoƙari yake yana ƙarƙashin kamar irin tasiri ne na Na wayewa da kuma ƙarfi na wanda yake da iko a kansa. To hakan sai ta sa kuma sai su ma musulmai wasu suke ƙoƙarin su ga cewa sun samu wani abin da yake cikin musulunci wanda suke suna ganin cewa zai zamanto kamar irin yana kamanceceniya da na tura ɗin, ta yadda zai zamanto su ma sun yi koyi da tura ɗin amma kuma da sunan musulunci. Hakan sai ta sa kuma sai suka shiga kuma ƙoƙarin binciko wasu aƙidu na mu'tazila, ko kuma ce suka shiga kuma bincike akan mu'tazila da kuma ƙoƙarin raya su da kuma busa musu rai, wanda idan ka duba zaka ga cewa kusan dukkanin su ƙoƙari kawai ake a ga cewa an kwaikwayi tura, saboda duk su sun fi mai da hankali ne akan abin da ya shafi hankali, tare da cewa mu'tazila suna da aƙidu da dama, amma kuma su ko iya hankali su waɗannan na zamanin suke amfani da shi, suke wannan suka ɗauki batunsa, wanda ƙarƙashin wannan hankalin ne suka ruguza wani sashi da dama daga cikin shari'ar musulunci, sannan kuma suka soki sahabbai, suka ma soki wasu sunna da makamancansu. Su waɗannan da ake kira da al'aqlaniyin a wannan zamanin ko kuma al'asraniya, su ne daga baya suke kamar irin rajin cewa su ne masu ƙoƙarin raya mu'tazilanci. Su ma ɗin ma mataki mataki ne. Za ka ga akwai waɗanda ba su da guluwi, akwai waɗanda kuma abin shafar su ya ba tare da sun ankara ba sakamakon pressure da kuma influence, tasiri na thaqafar garbiya, wato wayewar turai kenan. Wasu kuma da gangan haka suka shiga abun, wanda insha Allah a nan gaba za mu yi magana sosai akan su waɗannan mutanen. Da wannan za mu ce mun zo ƙarshen mu'tazila, sai kuma zama na gaba kuma insha Allah. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.